Sanarwa, sanarwa, sanarwa! Tirkash, ina ma'abota kallon wasan dambe, to albishirinku. Shahararren mai gidan damben nan da ke Diye Diye Abuja, Najeriya, wato Ali Zuma Ɗan Yabo na Bala Shagari na Altine Shehu Kajiji, yana sanar da ku sake dawo da dambansa da ya saba yi a nan gidan dambansa da ke Diye Diye Abuja, Najeriya. Ya sake dawo da dambansa tun bayan annobar coronavirus wacce ta addabi duniya. To yanzu yana sanar da ku ya sake dawo da dambansa da aka saba yi a nan gidan dambansa da ke Diye Diye. Kuma yana sanar da ku akwai shahararrun 'yan dambe kamar irin su Abdulrazak Ebola, Bahagon 'yan sanda, Dogon Ebola, Bahagon Mai Takwasara, Garkuwan Cindo, Ali Kanin Bello, Autan Mamman da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari, akwai shahararrun 'yan dambe. Kuma sannan akwai manyan dambe da ya haɗa wannan Lahadi mai zuwa 14 ga watan 6 shekara ta 2020. Ma'abota kallon dambe, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bar ku. Kuɗin shiga ₦500 ne kacal, sai kun zo damban safe gidan damben Ali Zuma da ke Diye Diye, sai kun zo.
Duk wani mai dambe da wani mai kallon dambe a Najeriya, ina gayyata ce nan gidan ranar Lahadi. Insha Allahu za a yi dambe tsakanin Bahago Mai Takwasara da Bahagon 'yan sanda. Za a yi tsakanin Abdul Ebola da shi da Bahagon Musan Kaduna, don ya ce yana so ya rama kisanai na Kano. To in ba na an kai ba, bai iya rama ba. To kuma Allah ɗaya san mai iyawa buge wani wa junansu. Sannan za a yi da Tofet da Shagon Alƙanan Bello, insha Allahu. Sannan za a yi da Sojin Kyallu da Abban Bahagon Tisko. Damben da nake son a yi sati mai zuwa yan Allah ya nuna mana.
Ranar Ladi ke.
Ranar Lahadi insha Allah.
Ali Zuma, a damben nan naka da aka yi ranar Ladi, wato jiya kenan, za a ci gaba da dambe ne da yamma a gidan nan naka?
Ai daga yanzu na fara dambe na insha Allah har kuma wani azumi in ya dawo.
Akwai dambe da aka shirya da kafin aka tafi wannan hutu na wannan annoba da ta faru, wato shine dambe tsakanin ɗan Alimbata Isakka na mota da kuma Garkuwan Cindo. Ya batun wannan damben yake?
To wannan dambe ai ana gama wannan sati, wani sati ya koma na uku za a yi wannan dambe tsakanin ɗan Ali da Garkuwan Cindo.
La ilaha illallah. Jalla sarki baiwa, ilahi mai dare mai rana, ka bani ka ba mai suna, jalla ba, jalla sarki.
A hikima wajen Allah ne. Wannan gidan damben na ikon Allah ne, Abuja ce. Da zarar ne kira, insha Allah yan kallo za su karɓa kira. Daga Lagos sai an hau jirgi an taho nan kallon dambe. Balle nan su Bidda, su Kwantagora, su Kano, Kaduna, Zaria, duk area kusa ɗin gaba ba inda ba a zuwa kallon dambe na Abuja. Don haka ma kan ma hankalinka tashi, insha Allahu Allah zai ba mu sa'a.
Misali, akwai manyan masu kallon dambe irin su wato Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Alhaji Hakashi Ankari, irin su Alhaji Habu uban ƙungiya. Wani sako za ka miƙa musu ganin cewa ka buɗe gidan damben nan naka?
Ai Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Abu uban ƙungiya, Aminu mai anguwa, Alhaji Yahaya Shankara, ai duk nan gidansu ne, ba wanda bai zo don kallon dambe nan ba wannan ma Alhaji. Don hakan ga mutum guda na bai zo ba, ya samu rashin laya, shi a Alhaji Abu uban ƙungiya. Kuma duk gurgurut sun sa Alhaji Abu bai da laya, kuma Allah ya ba shi sauƙi. Ubangiji Allah ya ƙara ba shi lafiya, kuma Allah ya ƙara taimakon shi, ya rufa mashi asiri, ya rufa ma musulmin duniya gaba ɗaya asiri. Kuma wannan cutar da ta shigo a Najeriya, Ubangiji Allah ya kare mu da ita. Ba wannan ya min kaɗan. Ai damben mota a buga a kwashi ni shi zan yi. Na wuce gaban damben 100,000 a zo a yi. Ani damben mota nake sa ka buga, wanda an ka buge ya ɗo mota, wanda an ka buge a bashi 100,000 ya je ya wanke jiki ne, wanda ya buge ya ɗo mota.
Akwai kana da buri na san na idan bayan an gama wannan dambe na garkuwar wato Garkuwan Cindo da ɗan Alambata Isakka, kana da wani buri kake da shi na sa mota gaba? Wa kake so ka haɗa?
Gaskiya yana da gurin Haɗa damben Bahagon 'Yan Sanda da Bahago Mai Takwasara nan gidan.
Damun ka taɓa haɗa shi?
Dama na taɓa haɗa shi, amma kowa yanzu shege ne, son nika ya ƙara haɗuwa nan duniya ta ƙara gani, ko ba gaskiya ba?
Misali, me wanne kira za ka yi ga 'yan kallo gaba ɗaya?
A gaba ɗaya ni dai ina faɗa ma 'yan kallo, mu dai gidanmu inda mun gode ma Allah ba a faɗa, babu tashin hankali, ba a ganin mutum da sholi, ba a ganin mutum da madara, kuma baka isa ka ga mutum da yuƙa ba. 'Yan sanda sun yi mana yawa, sojoji sun yi mana yawa, kowa na nan. Da ka hidda yuƙa ko ka hidda sholi ko ma da abin ga yanzu kana ganin an buge ka, an kaɗa mota. Ni nan ni gode ma Allah, gidana ba a taɓa faɗa ba, kuma gidana na da tsaro, kuma alhamdulillahi. Kuma mu Allah da ya tashi taimakon mu a diye diye sai ya ba mu sa'a. Duk a cikin Abuja babu garin da aka tsoro kamar diye diye, amma Allah sai ya bani sa'a ni ƙarfin yara matasa a diye diye. Duk wanda ya taka hannu ne ya nuna shi jan wuya na, na sauke shi, na gwada mai ba jan wuya ne ba, abin nan daga Allah ne. Don haka sai ka ga an yi wasa an tashi lafiya lau. To ni nan ni gode mu Allah.
Yanzu dai akwai tabbacin za a yi manyan wasanni wannan Lahadi mai zuwa?
Ai wannan Lahadi da attahi, ai na gaya ma wasan da za a yi kala kala, na gaya maka su kwamfan, kuma wallahi mun kuwa.
Allah jalla rabbana sada min huwa allazi sarkin baiwa Allah kai da zamani kai wahala ko da magani.